يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ne wa jama'a barka da zuwa darasinmu na shida. To a yau muna tare da malamanmu guda biyu. Kamar kullum muna tare da Dr. Gwani Yahuza da kuma Dr. Gwani Mudassir Adam. Ne muku barka da zuwa. Da kuma 'yar uwanmu Gwana Zainab Tanimu, wadda za ta karanta mana waɗansu ayoyi da ruwayar Khalaf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. قل من كان عدوا لجبرائيل فإنه نزله على قلبك بإذن الله، فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى، مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبرائيل وميكائيل فإن الله عدو للكافرين. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله، نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
To a yau muna so daga yau, kamar inda muka faɗa a darasin da ya gabata, za mu dinga ɗaukar izu ɗaya domin mu ƙoƙari a cikin wannan shekarar, insha Allah, mu ga mun kammala wannan ruwaya ta Khalaf da kuma kwatanta shi da Khallad.
Ma'ana ya zama cewa mun gama da ƙira'ar Hamza. Idan mun ga da hali, za mu ɗauki Lahadi, mu ɗauki kuma wani ƙari'in. Muka yi haka, kila a cikin shekara 5 insha Allahu za mu iya kammala wannan ƙira'o'i guda 10 da rawuyansu guda 20. To a yau za mu tashi a cikin izin afatadma'una. Abin da ni zan yi a yau shine ina so mu ɗauki daga Shaɗibiya, babin da mai Shaɗibiya ya yi magana akan inda Hamza da Hisham suke tsayawa. Saboda a wannan izu na farko da muka yi, muna ta yawan zuwa muna haɗuwa da wurare da muke kawo baitocin. To sai muke ganin cewa ya kamata a ce tun daga farko yanzu mu ɗauki waɗannan baitoci guda 20 a mai wa mutane bayani, wanda ko da nan gaban mutum yana so ya gane hukuncin, zai iya koma cikin wannan darasi ya ga cewa ga hukuncin yadda za a karanta, yadda za a tsaya akan wannan kalma. To mai Taqribul Ma'ani ya yi bayani cikakke akan waɗannan baitoci guda 20, kuma daga bayaninsa ne za mu fara wannan darasi namu. To mai Shaɗibi ya fara da baiti na farko da yake cewa: wa Hamzatu inda alwaqfi sahhala hamzahu idza kana wasdan aw tatarrafa manzila. Wato abin da yake cewa shine Imam Hamza yana tashilin alhamza yayin da ya tsaya, ko alhamzar ta zamo a tsakiyar kalma ko kuma a ƙarshenta, kamar yadda bayani zai zo a nan gaba. To abin da ake nufi da tashili a nan shine a sauya lafazin alhamzar wanda ya kasu kashi huɗu. Na farko shine a yi ibdali. Mun yi bayani a darussanmu na baya abin da ake nufi da ibdali. Na biyu shine a yi naƙalu. Wannan shi ma a darussanmu na baya mun yi bayanin abin da ake nufi da naƙalu. Na uku shine a yi tasili baina baina. To shi ma za mu daɗa yin bayanin yadda ike a nan gaba. To kuma na ƙarshe shine alhadf, ma'ana a shafe alhamza ɗin. To sai baitinsa na biyu inda yake cewa: fa'abdilhu anhu harfa maddin musakkinan wa min qablihi taharikuhu qad tanazzala. To wannan shine ɓangare na farko daga ɓangarorin sauya alhamza, wato al-ibdal. To a nan an yi umarni da a baddala alhamzar da take da askun zuwa harafin madda daidai da irin harkar ko wasalin da harafin da yake kafin ta, ko alhamzar tana tsakiya ne, kamar misali itma'anantum, sai ya zama itma'anantum, bawwa'ana sai ya zama bawwana, an ibdalin wato alhamza ɗin. Ko kuma almu'minun sai ya zama almuminun, ko kuma allu'lu sai ya zama allulu. To wannan shine misalin kashi na farko na ibdali. To ko kuma a ce alhamzar ta kasance a ƙarshen kalma ta zo. Mun ga wancan a tsakiya ta zo, kamar yadda ya faɗa, ko ta zo a tsakiya ko kuma ta zo a ƙarshe.
To misalin wannan kamar ka ce, kamar yadda aka ce ƙalal mala'u, to sai a baddala wannan alhamza ɗin zuwa alif, sai zama ƙalal mala. Iqra, sai a baddala alhamzar sai ta koma harafin madda, sai zama iqra in za a tsaya. To sai kuma baitinsa na uku ya ce wa harrik bihi ma qablahu mutasakkinan wa asqidu hatta yarji al-lafzu ashala. To wannan shine nau'i ko kashi na biyu. Na farko mun ga shine a ibdali wanda muka yi. To wannan nau'in na biyu daga ɓangaren tasili ko kuma ɓangaren sauya alhamza yayin tsayawa shine ake kira annaqlu. Idan alhamza ta zo a cikin kalma tana da harka, kuma akwai ɗaurarren harafi kafin alhamzar, to sai a sawa ɗaurarren harafin wasalin da yake kan alhamzar, sannan kuma ita alhamzar sai a shafe ta. Wannan ku haka yake ko alhamzar tana tsakiyar kalma, kamar misali alƙur'an sai zama alƙur'an, mas'ula sai a karanta shi masula, al'af'ida sai a karanta shi alafida, mau'ila sai zama mawila, shay'a sai zama shaya ko kuma shayya. Shayya idan an ibdalin alhamza ɗin ya, mun sami ya guda biyu, sai a shigar da ɗaya cikin ɗaya a yi idigami. Ko kuma an canja alhamza zuwa harafin madda sai zama shaya. Ko kuma in alhamzar ta zo a ƙarshen kalma kamar mil'u da dif'un, sai izma dif da mil, haka za a karanta su. To sai baitinsa na huɗu inda yake cewa siwa annahu min ba'di ma alifin jara yusalhihu mahama tawassada madkhala. To wannan za mu haɗa shi da baiti na biyar wanda yake cewa wa yubdilhu mahama tatarrafa mithluhu wa yaksuru aw yamdi ala al-maddi adwala. To waɗannan baitoci su ne suka danganci nau'i ko kuma ɓangare na uku na sauya alhamza, wato shine tashili. Tashili ɗin nan kuma baina baina, wannan kuwa yana kasancewa ne a cikin alhamzar da take a cikin tsakiyar kalma wadda harafin alif ya zo kafin ita, kamar almala'ika. To wannan tashili za a yi almala'ika ko kuma ula'ika, sai a karanta shi ula'ika. To kuma kamar misali nida'a sai zama nida'a. To wannan shine tashili na alhamza da take tsakiyar kalma. Wato a nan tashili ana yi wa alif ɗin harka biyu ƙasar ko kuma harka shida, ula'ik ko kuma ula'ik. Dr. Gwani Yahuza ya yi bayani a cikin darussan da muka yi dalilin da isa ake yin madda in an yi kallo ga asalin ita alhamzar, ko kuma a yi kasaro saboda yanzu an gayyara an canja alhamzar zuwa wani harafi. To ɓangare na huɗu kuma shine kamar inda ya ce Haka kuma fi'a, fa'un ɗin tana da kisra, alhamzar tana da fataha. Haka kuma khati'atu, kha'un ɗin tana da fataha, ba'un yana da kasra. Li'alla, lamun tana da kisra, alhamza kuma tana da fataha. To wato duk a waɗannan abinda za a yi shine a sauya alhamzar zuwa ya, sai zama miya, fiya, khatiya da liyalla. To haka hukuncin wannan yake. Kashi na biyu shine alhamza kamar na farko tana da fataha, amma ta zo a gaban harafin da yake da dhamma. Misalin wannan shine fu'adaka. Kun ga fa'un ɗin tana da dhamma, amma alhamza ɗin tana da fataha. Sai kuma mu'ajjala, mimun da dhamma, alhamza da fataha. Yu'addi, ya'un ɗin tana da dhamma, alhamza ɗin kuma tana da fataha. To a nan sai ya canja alhamzar zuwa harafin wawu, sai zama fuwadak, muwajjala, yuwaddi. To haka wannan hukunci yake a kashi na biyu. To sai kashi na uku, shi kuma alhamza haka ita ma mai fataha a gaban harafi mai fataha. Misalin wannan shine shana'anu da ma'aba. To wannan a nan abinda alhamza yake yi shine sai ya yi tasili, shana'an da kuma ma'aba. To sai kashi na huɗu. Mun gama da kashi na farko inda alhamza ɗin take duk a misalan nan guda uku fataha ne da ita, sai harafin da ya biyo ta ko ya zama yana da kisra, ko ya zama harafin da yake a gabanta, harafin da ya biyo ta ko ya zama yana da dhamma ko kisra ko fataha. To kashi na huɗu shine alhamza ɗin nan a nan kisra take da ita. To da na huɗu da na biyar da na shida da za mu faɗa yanzu, dukkan alhamzar kisra take da ita. A kashi na huɗu sai ta zo a gaban harafi mai dhamma, kamar su'ila. Kun ga sinun ɗin yana da dhamma, sannan alhamza ɗin tana da kisra. To a nan hukuncinsa tashili ne, su'il. Na biyar, alhamza ɗin tana da kisra a gaban harafi mai fataha, kamar yadda gwani zai ba mu misalin Jabra'ila. Kun ga ra'un ɗin tana da Jabra'ila, alhamza ɗin gata da kisra, amma ra'un ɗin da ta zo kafinta tana da fataha. To sai zama Jabra'ila, za a yi masa tashili. Sai kuma mutma'innina, kun ga nan ma ga alhamza ɗin da kisra, amma harafin da izo kafinta yana da fataha, saboda haka nan ma tashili za a yi. Na biyar shine alhamza mai kisra a gaban harafi mai kisra, kamar bari'ikum, mun yi shi a baya a cikin darasinmu. To zai zama bari'ikum, za a yi shi da tashili. To sai kashi na bakwai shine inda alhamza take da dhamma a gaban harafi shi ma mai dhamma, bi ru'usikum. Da kuma na takwas, alhamza mai dhamma a gaban harafi mai fataha, Kamar ra'ufun, ko da yake shi baya yi masa madda, ra'ufun yake karanta shi, da kuma kamar yakla'ukum, nan ma ga alhamza ɗin da dhamma, haka a ru'usikum, bi ru'usikum, ga ta da dhamma. To dukkan waɗannan hukuncinsu dai tashili ne, zai zama bi ru'usikum, ra'ufun in za a tsaya, da yakla'ukum. To sai kashi na kusa da ƙarshe da za mu yi bayani shine kashi na ƙarshe na tara, shine inda alhamza ɗin tana da dhamma a gaban harafi mai kisra, famali'una misali. To wannan mun yi bayani a ɗaya daga cikin darussan da muka yi. Hukuncin alhamza a cikin wannan nau'in shine a yi tashili baina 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 baina. Za ka iya karanta shi da famaluna, kuma za ka iya karanta shi da tashili. To Imam Shaɗibi ya yi bayani, yake cewa wa fi gairi hada baina baina. Wannan shine hukunci na tashili. Faɗinsa kuma da yake cewa wa mithluhu ya ƙulu Hishamu ma taɗarrafa masila, yana nuna cewa Hisham yana tsayawa akan alhamza wadda take a ƙarshen kalma. Shi baya ba ruwansa da kalma da take cikin tsakiya, alhamza take cikin tsakiyar kalma. To saboda haka misali Hisham zai yi tarayya da Hamza wajen canja alhamza idan ya zo a wurare kamar as-sama. To kun ga a nan alhamza ɗin ta zo a ƙarshen kalma. Ne ko suka ɗauke? To, kamar yadda na ce, za mu yi bayanin tashili a gaba. To, a nan ina son ce alhamza mai fataha ana yin tashilinta ne tsakanin alhamza da alif. Alhamza kuma mai kisra ana yin tashilinta tsakanin alhamza da alya. Ita kuwa alhamza mai dhamma ana yin tashilinta tsakanin alhamza da alwawu, kamar yadda Imam Shaɗibi ya faɗa a baitinsa wa fi gairi hadha baina baina. Faɗinsa kuma da yake cewa wa mithluhu yaqulu Hishamun ma taɗarrafa mashila, mun yi a bayanin wannan. To yana nuna cewa Hisham, kamar inda na faɗa, yana tsayawa akan alhamza wadda take a ƙarshen kalma, kamar misalin ayar da Allah ke cewa inna Allah la yakhfi alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Haka Hamza zai karanta. To shi kuma Hisham zai karanta wannan ayar kamar haka: inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Kuma yana da dukkan fuskokin da Hamza yake da su yayin tsayawa, kamar ibdali da naƙalu da kuma isƙaɗi. Amma idan alhamza ɗin a tsakiyar kalma take, kamar inda na ce Hisham babu abin da zai yi sai dai al-tahqiq, wato ya tabbatar da alhamzar. To sai kashi na sai kuma Baiti na 9, inda yake cewa wariyan ala izharihi waddigamihi wa ba'd kasr ha liya'in tahawwala. To za mu haɗe shi da farkon baiti na 10, ka ƙauluka anbi'uhum wa nabbi'uhum. Yayin da za a tsaya a kan kalmar wari'iya, kamar inda ya zo a cikin surat Maryam, a hasanu asasan wari'iya da take cikin surat Maryam. To a nan hamza zai sauya alhamzar zuwa aliya mai sukuni, inda kuma zai zama yana da fuska biyu wajen faɗarta. Fuska ta farko dai shine zai iya yin izhari, wannan kuwa saboda ana ganin asalin ya ɗin alhamza ce, wato ya karanta wariya. Ko kuma fuska ta biyu ya yi idgam, wannan kuma saboda haɗuwar ya guda biyu, ta farko mai sukuni sai a shigar da ita cikin ya ta biyu, sai zama wariya. Waɗannan fuskoki guda biyu sun shafi kalmomi kamar su tu'wi, ita ma haka za a yi, ko kuma arru'uya zama arruya, ko tuwi ko tuwihi misali. Cewa kuma da ya yi wa ba'adu bi kasril ha liya'in tahawwala ka qauluka anbi'uhum wa nabbi'uhum. Wato a nan yana magana cewa idan zai tsaya akan kalmar anbi'uhum ta cikin suratul baqara wadda mun yi ta a darasinmu na biyu ina zato, da nabbi'uhum ta cikin suratul Hijr da suratul qamar, yana sauya alhamzar zuwa harafin alya, wato harafin madda mai sukuni. Shi kuma harafin alha'u ɗin yana da fuska biyu. Fuska ta farko a yi wa alha'u damma, ambihum, saboda asalin kalmar ta zo ne da damma akan alha'u ɗin. Wannan fuskar ita ce mafi yawan ahalul ada'i suka raja a kanta, kuma ita ce mazhabar Abul Fatih Alfaris. Fuska ta biyu shine a yi wa alha'u ɗin kisra, saboda aliya wadda take harafin madda mai sukuni da ta biyo harafin alha'u ɗin. Saboda haka sai a tsaya akan kalmar kamar haka, ambihim. To kun ga mun samu fuskoki guda biyu. Wannan kuma fuskar ita ce fuskar da Tahir bin Galbun ya ɗauka. To sai ci gaba da ya ce wa qad rawa annahu bil khatti kana musahhila. To wannan shine ƙarshen baiti na 10, wanda kuma gwani Dr. Yahuza, in Allah ya kai mu sati mai zuwa, zai mana kuma bayanin ragowar baitocin guda 10. To idan muka yi haka, to ya zama da cewa mun ba da dukkan hukuncin da mai Shaɗibiya ya kawo idan hamza zai tsaya, da kuma inda ya yi tarayya da Imam Hisham. To ina ganin da wannan za mu dawo kan darasinmu na yau, wanda zan kira waɗannan malamai guda biyu su mana bayani akan farsh kalmomin da suka zo, da kuma taujihin ƙira'at ɗin, da kuma inda aka samu saktu, da kuma hukunce-hukunce na wuraren da aka yi wa imala. Zan fara da Dr. Gwani Yahuza. Bismillah.
Bismillah Rahman rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.
To alhamdulillah, kamar yadda muka ji jawabi daga ainihin bakin Dr. Gwani Faruk, Allah ya saka masa da alheri, wanda ya yi mana bayani akan ainihin wato babin da ake kira babin waqfu Hamza wa Hisham in yayi akan alhamza. Ya fassara mana wannan baitoci har guda 10 na farko, wanda insha Allahu a nan gaba za kuma ni zan fassara sauran baituttukan insha Allah. To yanzu a cikin karatunmu na yau, wannan izin da muke yi akwai abubuwa da yawa a cikin shi. Akwai ƙa'idoji na usul, akwai kuma ƙa'idoji waɗanda suke na farsh. Ƙa'idoji na usul kusan da yawa an yi su, sai dai ƙila a ɗan ƙara maimaitawa ta kaɗan. Kamar misali abin da ya shafi as-sakinul mafsul, irin qauluhu ta'ala wa idza khala ba'dhum ila ba'din, da irin su rabbikum afala ta'qilun, da irin su wa minhum ummiyuna, da irin su wa inhum illa yadhunnun, da irin su katabat aidihim, da irin su qul attakhadtum, da dai sauransu, suna nan suna da yawa ire-iren su. Mun yi bayani shine duk lokacin da ya zama cewa an samu sukun a kalma, da aka samu sukun a kalma ko a ƙarshen kalma, sannan sai kuma alhamza ta zo farko a kalma ta gaba, kamar yadda yanzu aka ba da misali. To wannan a irin duk lokacin da aka sami irin wannan, kamar yadda muka sani, Hafsu yana karantawa ne da sukun da kuma tahqiq na alhamza ba tare da yayi saktu ba, ba tare da yayi saktu ba. To hakan nan Khallad shi ma haka yake yi kaman Hafsu in ya kasance a lokacin waslu ne, amma yana tarayya da Hafsu in lokacin da bai waƙafi ba. Shi kuma Hafsu waƙafi da bai waƙafi ba, da waƙafi da waslu duka haka yake karantawa ba tare da saktu ba, ba tare da naƙali ba. Amma idan ya kasance abin nan ana karantawa da ruwayatu Khalaf an Hamza, to shi ire-iren su ya kasance yana da fuska biyu a lokacin da ya waslu, ko dai ya karanta da saktu, misali ya ce wa idza khala ba'dhum ila ba'din qalu, ko kuma kawai ya karanta ba tare da saktu ba kamar Hafsu da Khallad, ya karanta wa idza khala ba'dhum ila ba'din qalu. To wannan idan a lokacin waslu kenan. Amma idan yayi waƙafi, to in yayi waƙafi a wannan lokacin, da shi Khalaf da Khallad za su iya kasancewa sun karanta ko dai da saktu ko kuma su yi naƙalu. Idan ya kasance ɗaya mausul ɗin ne wanda ba na mimul jam'i ba, wanda ba na mimul jam'i ba. Amma idan na mimul jam'i ne kawai za su karanta ne da tahqiq, su ce in sun yi waƙafi wa idza khala ba'dhum ila ba'd, ko kuma ka ce ma kwata-kwata idan an yi waƙafi ai ba ma shine ba kwata-kwata in an yi waƙafi a irin wannan na mimul jam'i, to kawai za a tsaya ne akan mimul jam'i tare da me, tare da sukun, a ce wa idza khala ba'dhum kawai, wa idza khala ba'dhum. Amma idan as-sakinul mafsul ɗin nan ya kasance ba irin mai mimul jam'i ba ne, irin su kaman qaddamat aidihim, to shine zai kasance akwai za a tsaya ko dai a tsaya da naqlu, ko dai a tsaya da saktu, ko kuma a tsaya da tahqiq, a ce bima qaddamat aidihim ko kuma qaddamat aidihim, ko kuma a karanta bima qaddamat aidihim da saktu. Daga cikin su kuma akwai as-sakin al-mausul. As-sakin al-mausul shi kuma sun kasa shi kashi biyu. Akwai wanda yake da alif da lam ne, alhamza din za ta zo bayan alif da lam, kamar irin shi ma ya zo a cikin wannan izin namu, kamar irin su bil ithmi wal udwan da irin su bil akhirati. To ire-iren waɗannan in ya kasance sai mai alif da lam ne, ko kuma na wata kalma guda ɗaya da aka keɓance, shine kalman shay da shay, kalmatu shay'an ko shay'in ko shay'un. To shi wannan kamar yadda muka yi bayani shine cewa idan a lokacin waslu ne, to zai kasance Khallad yana da fuska biyu, ko dai ya karanta kamar Hafsu ba tare da saktu ba, ya ce bil ithmi wal udwan bil akhirati fala yukhaffafu anhum al azab, ko kuma ya kasance ya karanta da saktu ya ce bil ithmi ko bil akhirati. Wannan lokacin da ya waslu kenan. Idan kuma lokacin da ya yi waƙafi ne, to zai zama cewa yana da Ko dai ya yi waƙafi da naqlu, ya ce bilithm, ko ya ce bilakhira, ko kuma ya kasance ya yi saktu. Khalaf kuma shi idan ya zo irin wannan yana karantawa ne a lokacin waslu da fuska ɗaya kawai, shine da saktu kaɗai, shine zai karanta bil ithmi, bil akhirati. Amma idan ya yi waƙafi, to shi ma yana da naƙulu, ko dai ya ce bilithmi ko kuma ya ce bilakhira, kamar yadda ya gabata. Irin waɗannan hukuncin ne Imamu Shatibi yake cewa da wanda na yi magani yanzu da na baya, shine abin da Imamu Shatibi yake cewa: wa an Hamzatin fil waqfi khulfun wa indahu rawa Khalafun fil wasli saktan muqallila wa yaskutu fi shay'in wa shay'an wa ba'duhum lada lami lit-ta'rifi an Hamzatin tala wa shay'in wa shay'an lam yazid. To sai kusan hukuncin kenan a nan ya tsaya. To daga cikin dai abin da ya shafi usul wanda yake cikin wannan izun, akwai maganan idgam naqis bigunna wanda muka yi magana, mun faɗa, shi ma za mu ƙara maimaita. Amma kafin nan ga misalansa da ya zo a cikin wannan izun. Akwai irin su falan yukhlifa Allahu wa'ada, sauransu. To su ma suna nan suna da yawa. A taƙaice, kamar yadda ya gabata, shine cewa duk lokacin da ya zama cewa an samu wato idgam naqis bigunna, dukkan jumhur suna a wajensu sahara idgam naqis bigunna yana da harafai guda huɗu, su ne yanmu, amma banda Khalaf. Shi Khalaf shi kadai abin da yake yi wa harafan idgam bigunna a wajensa harafai ne guda biyu, su ne da nunun da mimun, amma da wawun da yawun baya, yana idgami amma baya gunna. Don haka suna daga cikin idgam bi ghairi gunna. Don haka irin waɗannan zai karanta sayyi'atan wa ahatat wa iyatukum asre da fama jaza'u may yaf'alu dhalika minkum, kamar yadda shi ma irin waɗannan hukuncin ya gabata a baya. To sai mu zo kuma kan abin da ya shafi imala, wanda imala da suke cikin wato wannan izu namu, akwai irin kalman ad-duniya ta zo, akwai kalman asre, akwai kalman bima la tahwi anfusukum. Shi wannan ire-iren su duka da kuma irin su ishtarehu. To waɗannan ire-iren su su ne zawatil ya, kamar yadda ya gabata, shine cewa Hamza ta riwayansa guda biyu, riwayan Khalaf da Khallad, in dai an zo suna karanta da imala ne, waqfan wa waslan, sun yi waƙafi ko kuma sun wuce, duka za su karanta, saboda faɗan Imamun Shatibi: wa Hamzata minhum wal Kisa'i ba'dahu amala zawatil ya'i haythu ta'assala. To amma a nan akwai kuma kalman wato Musal kitab, walaqad ataina Musal kitab. Akwai kuma kalman Isa ibn Maryam, wa atainaka Isa ibn Maryam. Anan zaka ga gashi zawatil ya'i ta zo, amma harafin da ya zo a gaba harafi ne na hamzatul wasli. To shi irin wannan idan ya samu, abin da yake yi shine idan kana karantawa da ƙira'a ta Hamza, idan ka yi waƙafi to za ka yi imala, amma idan ka wuce ba ka yi waƙafi ba, to za ka karanta ne da fataha kamar Hafs, ka ce walaƙad ataina Musal kitab, ko walaƙad ataina Musal kitab, ko wa ataina Isa bana Maryam. Wannan idan ka wuce kenan fata, amma idan kai waƙafi to za ka yi waƙafi ne dole akan me? Akan imala. Ka ce walaƙad ataina Musa wa ataina Isa, haka. To shine wannan hukuncin wani abin da Imamu Shatibi yake cewa: wa qabla sukunin qibbi ma fi usulihim wa dhurra'i fihi al-khulfu fil wasli yujtala ka Musa al-huda Isa ibn Maryam wal qura allati ma'a dhikra ad-dari fafham muhassila. To wannan shi ma abin da ya shafi wato usul kenan na abin da ya shafi babin imala. A dai cikin wannan izun akwai farshi da yawa. Daga ciki akwai kalmar la ta'buduna illa Allah, wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah, a inda Imam Hamza yana karantawa la ya'buduna illallah. To shi wannan zaka ga Imamu Shatibi ya yi bayanin sa ne a farkon wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, wanda daga ita sai a fatatma'una, inda yake cewa wa bil ghaibi amma ta'maluna huna dana wa ghaibuka fi thani ila safwihi dala. To sai ya nuna mana cewa Imamu Hamza yana karanta wannan la ta'buduna da la ya'buduna a nan. To sai ya kasance idan ka kalli an karanta da la ta'buduna illallah, suka ce tunda in ka ɗauko su yaƙin ana magana ne akan wanda yake ga'ib. Ka ce wa id akhadna mithaqa bani isra'ila, kana magana ne akan banu Isra'il. Shi kuma a ka'ida ta karatu a nan wannan shine abin da ake kira ga'ib kenan, ko kuma da turanci suna cewa third person. Akwai first, akwai second, akwai third. To wannan third person ne. To normally da a yanda karatun yake shine zai zo kamar yadda Imam Hamza ya karanta, sai ya zama la ya'buduna illallah, sai ya karanta da ya'un saboda bani Isra'ila a siyakin aya din abin nan ne ga'ib ne, don haka sai a zo mishi da ya a ce la ya'buduna illallah. To taujihin su kuma waɗanda suka karanta da ta la ta'buduna illallah su ne wato jumhur. Shi kuma wannan sun yi ne akan takadiri, ko dai a ce sun yi ne akan abin da ake kira iltifat. Akwai wani abu da abin da ake kira iltifat, ana cikin magana akan wato ga'ib wanda yake third person, sai kuma a canja a koma second person. Irin wannan ya zo kamar a suratul Fatiha, zaka ga tun daga kan farkon Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, kaga nan duk kana magana ne akan Allah ta'ala akan third person. To amma kuma sai aka yi canji, aka yi iltifati, aka ce iyaka, sai ya koma second. To sai suka ce shi ma a nan irin shi ne, cewa wa id akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna, sai aka canja shi ya koma second saboda hatta kai da kake karanta da duk wanda zai saurara ya zama cewa an ba shi wannan umarnin cewa kada a bauta wa kowa sai Allah, ba wai su banu Isra'il ɗin kaɗai ba. To shine suka ce wannan, ko kuma akan takadirin cewa wa id akhadna mithaqa bani isra'ila wa qulna lahum la ta'buduna, akwai takadirin cewa maqulul qaul ne, cewa an ce musu kada ku bautawa kowa sai Allah. Wannan shine wato.
Kuma wanda ya rubuta jami'in jami ga ƙira'ar Hamza da Hamza yana cewa ai wato kalmar da take an gina ta, misali tunda Allah ya ce wa id akhadna mithaqa bani isra'ila, tunda an ambace su da sunansu, to lallai i zama cewa abin da zai zo gaiba ne, tunda ana maganar bani Isra'ila an ambace su, to la ya'buduna, magana za ta koma a kansu. Kuma baitin da shi mai Shaɗibiya ya kawo shine wanda yake cewa la ya'buduna al-ghaiba shaya'a dukhulula gowar, kuma sun karanta shi da khitaba.
Yau wato na abin nan ɗin, wato bayanin da Dr. Gwani, Allah ya saka masa da alheri, ɗaya ta'amalu na ɗin ce ta ɗauke ni na kai shi wannan, amma an gyara haka ne gaskiya. Wannan baitin shine wanda Imamu Shaɗibi yake cewa wala ya'buduna al-ghaiba shaya'a duklula, shine ba wancan wanda na ce wa ghaibuka fi thani ila safihi da la ba, ba shi ba ne. Allah ya sakawa Dr. Gwani da alheri. Sannan akwai wa qulu nasi husna, kamar yadda jumhur na qurra'u suke karantawa. Shi kuma a nan Imamu Hamza yana karantawa wa qulu nasi hasana. To shi ma wannan in ka kalli kalman husnan ko ka kalli kalman hasanan, Imamu Shatibi da ya zo ya ce wa qul hasanan shukran wa husnan bi dhammihi wa sakinihi albaquna wa ahsin muqawwila. To idan ka kalli ainihin yadda Imamu Shatibi ya bayyana cewa ya nuna cewa da Hamza da Kisa'i da
Ibn Kathir.
Shukran ya ce.
Oh, shukran, a su kaɗai ne.
Menene ya ce zai zama dawa dawa kenan? Zai zama da Hamza da Kisa'i.
Sanan shukran. Shinun.
To su haka suke karantawa hasanan. To sai suka ce mai abin nan din wajen hujja na wanda ya karanta husna kamar qira'atul jumhur shine cewa saboda Qur'ani kusan a haka yake kawo su.
Tamashiyan saboda masdari ne, kamar inda Allah Ta'ala ya ce wa wasainal insana biwalidayhi husna. To sai a nan ma sai suka ce to ya zama wa qulu nasi husna, kamar a can an yi wasici ga cewa a yi magana ko a kyautata wa iyaye, to sai a nan ake nuna cewa kyautatawa ma za a iya yin ta ga kowa da kowa, mutane ga baki ɗaya. To wanda kuma ya karanta da fataha, to ya mai da cewa kamar aqama sifa maqamal mausu, cewa a maimakon abin nan din shi abin nan din husna din sifa ce, sai aka mai da shi ya koma ma ai shine ma mausuf din. To shine suka karanta da ainihin qulu nasi hasana. Amma dai abin da ta abin nan, sawan an karanta da sifa al-mushabbaha ko an karanta da masdar, wajen ɓangaren abin da ya shafi ma'ana, ma'anan ɗaya ne, shine abin da ake kira kyautatawa. Daga cikin abin da muke da shi na farsh a wannan izin akwai usara, wa in ya'tukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum. Anan an kawo mana cewa Hamza yana karanta wa in ya'tukum asre tafduhum, asre tafduhum, su kuma ko usara tufaduhum. Akwai kuma wasu kirawoyin waɗanda ba wannan ba. To zai zama cewa in mun karanta usara akwai taujihi da yawa da suka kawo. Na farko shine a ce jam'i ne na jam'i, ma'ana jam'i ne kuma aka ƙara masa jam'i, saboda zai zama kalman singular ɗinta in ana maganan ɗaya shine a ce asir, to kuma jam'insa ana cewa asra, shi kuma jam'in asra ɗin shine a ce usara. Suka ce to wannan taujihin waɗanda suka karanta usara kenan, cewa sun karanta da jam'in jam'i. Suka ce kuma ba wai akan wannan kalman kaɗai ba, akwai wasu kalmomi a Larabci da suke da irin shi, kaman kaslan, kasla, kusala, to ire-iren su. Na biyu suka ce a'a, zai iya kasancewa usara ɗin kuma ma a ce jam'i ne kawai na asir, cewa ba wai jam'in jam'i ba ne, a'a, jam'i ne na farko. Shine suka ba da misali cewa dama kalman, duk kalman da ta zo ko sunan da ya zo ala wazni fa'il, in abu ya zo ala wazni fa'il, to zai iya yiwa an tashi jam'in sa yujma ala me ala fu'ala ko ala ya zama ala fu'ala, kaman a ce qadim qudama, kaga qadim fa'il ne, asir usara, qadim qudama. To sai suka ce shi zai iya ɗaukan wannan. Sai ya zama ita kuma ƙira'an waɗanda suka Hamza wanda ya karanta asire, sai ya zama shi ma saboda ainihin akwai fi'ilai waɗanda suke ainihin ƙiyasinsu suna zuwa ne fa'il, in an zo jam'in shi sai ya zama jam'insa alame ala fa'ala, kamar misali a ce jarih jarha, katil katla, marid marda. To sai ya zama shine ainihin abin da ya ce kalmomi na Larabci da yawa a kiyasi sun fi zuwa inda zai zama cewa mufrad ɗinsu, singular ɗinsu ala wazni fa'il, kaman asir, to jam'insu ya fi zuwa ala fa'ala, sai ya zama asra, kamar yadda muka ba da misali a nan jarih da katil da marid. Kalman tufaduhum shi ma haka yana karantawa tafduhum, sannan jumhur suna karantawa tufaduhum. Suka ce abinda yasa ake karantawa da haka shine ko dai idan mun ce in mun ɗauko ƙira'ar Hamza tafduhum, sai ya kasance daga kalman fadahu ne, fadahu, fadahu sai ya zama ma'anansa ai a'ata fihi fida min malin min mal, sai ya zama cewa abinda ake nufi da fida a nan shine fansa da ake ɗaukan kuɗi a bayar domin a fanshi wani. To a nan ana maganan wa za a fansa? Bawa ne. To wannan kuɗin da ake ɗauka, in ya kasance da kuɗi ne za a ɗauka a ba da a fansar a fanshi shi bawa, to shine ake za a kawo shi da kalman ɗin tafduhum, shine daga fadahu bi ma'ana a fihi faɗa min mal. Tufaduhum kuma daga fadahu ne, cewa ba abin nan ɗin shi kalma ne fadahu tufaduhu, to shi sai ya zama cewa ma'ana ai a fihi asiran shine cewa ya zama an samu exchange ne daga ɓangare guda biyu.
Canji.
Wannan ya ba canji, wannan ya bayar, wannan ya bayar. To sai ya zama shine abin da suke kira babin mufa'ala. Normally in babin mufa'ala ya zo a Larabci, asalinsa abu ne, aiki ne, fi'ili ne da yake zuwa daga ɓangare guda biyu, ɓangaren wannan da ɓangaren wannan. Sai ya zama ɓangaren wanda yake son a bashi bawa ya ba da wani abu, shi kuma ɓangaren wanda zai ba da bawan ya karɓi wani abu, to ya zama an samu fi'ili guda biyu. To shine Ma'anan ya zo da wannan siga ta tufaduhum.
Kuma masu tafduhum a cikin su bakwai ɗin, guda huɗu su suka karanta shi ta tafduhum, dan yana cewa wa dhammuhum tufaduhum bidhammi idraqa nufila.
Nufila.
Ma'ana da Asim da Nafi'u da Kisa'i su suka karanta shi da tufaduhum. Amma duk ragowar, kamar yadda ka faɗa, su huɗu da haƙo kenan, in ka ɗauki Ibn Amir da Abu Amru da Ibn Kathir da kuma shi Hamza.
Hamza. Haka ne. To sai kalman Jibril da kalman Mika'il. To ita ma za ka wajen kirawo'i kalman Jibril wajen ina wajen kalma wajen kira'a huɗu ce ma akanta. Mika'il ita ma tana. Zan mai da hankali a nan shine maganan abiyan da shi Imamu Hamza yake karanta da shi Hafs. Hafs yana karantawa Jibril wa Mikal, haka ne ko?
Haka.
Shi kuma Imamu Hamza yana karantawa Jabra'ilu da kuma sannan ya karanta wa Mikala yake karanta, ya zai karanta Mika'il.
Mika'ilu. Ilu.
Yawa, yana karanta wa Mika'il. To suka ce idan aka zo wajen taujihi, me yasa aka samu a wannan kalmomin kira'o'i da yawa ana iya karanta da salo daban-daban? Jibril kaman hanso huɗu ma, Mika'il ko Mikal ita ma hasso uku. Suka ce saboda ainihin waɗannan kalmomin guda biyu sunaye ne waɗanda ba na Larabci ba, sunaye ne da ainihin daga Ibriyanci, tunda ainihin wato kaman yare ne na ainihin su Banu Isra'il sun Jibril da Mika'il. To kasancewan ba ainihin suna ne na Larabci ba, suna ne na ajami, sunaye ne na ajami. Idan aka yi nakalin su aka kawo, sai Alkur'ani ya yi amfani da su. Kuma dama shi Alkur'ani sau da yawa in dai zai magana akan sunan mutum bi ainihi, to ba sai an mai da shi Larabci ba, za a yi amfani ne da sunanka a ce kaza sai a abin nan. To sai suka ce shine duk lokacin da ya kasance Larabawa sun yi amfani da sunaye wanda yake ainihin sa kalma ba Larabci ba ne, to suna samun alittisa, sai a wasa'a lafazin yanda za a karanta, sai ya zama an karanta da fuskoki da yawa maimakon a ce fuska ɗaya. Shi yasa zaka ga kalman Ibrahim za a iya akwai ana karanta Ibraham, ana karantawa Ibrahim. To normally irin waɗannan abin nan ɗin shine abin nan ɗinsu. Su kuma waɗanda suka karanta, sawa'un ka karanta da kira'an Hafsu ko ka karanta da kira'an Hamza, to dai akan wannan sa'a ɗin yalwata fuskoki ga kalman da ta kasance ba ainihinta ba Larabci ba ne. Sannan daga ciki akwai walakini shayatina wata ba ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru, ko walakini shayatinu kafaru. To a nan Hafsu yana karanta walakinna shayatina, Imam Hamza yana karanta walakini shayatinu. To wannan lakinna din shine dai ko dai ta zama cewa lakinna ta tsaya a babunta a asalin kalmanta, shine yanda Hafsu ya karanta walakinna shayatina, sai ya zama cewa ta zama cewa lakinna wadda take tana aiki ga ainihin mubtada da kuma khabar. To ire-iren su in suka zo, in dai an tsaya akan tashdid, to zai zama cewa sunan da ya zo abin nan ɗinsu gaban su zai zama cewa yana da nasaba, sai a ce walakinna ash-shayatina. Idan kuma an mai da ita mukhaffafa mina thaqila, mukhaffafa shine an cire tashdidin din, to zai zama cewa ta zama tana da sukun ne walakin. To amma kasancewa alif da lam an samu ainihin wato hamzatul wasli ta zo gaba, shine sai wannan sukun din ya koma kisra. Kuma ire-iren su zaka ga da yawa, irin su lam yakun, sai a ce lam yakun alladhina kafaru. To in ya kasance sukun ba zai yiwu ba saboda sukun, to irin wannan sai a mai da shi wannan sukun din ya koma kisra. Shi yasa a nan ya koma kisra walakini shayatinu. Sannan kuma a shayatinu ya zama yana da rufu'a saboda me? Suka ce saboda lakin na lokacin da take da shadda ta an mai da ita ne bi manzilatil fi'il, sai ta kasance tana yin aiki irin aikin fi'ili. To amma lokacin da aka cire shadda din, to sai ta zama bata kama kwata-kwata, bata kama da fi'ili ba. Don haka sai aikin yin fi'ili din shi ma ya tafi. Shi yasa Yake idan aka cire shadda ɗin, to zai zama fi'ili zai iya zuwa ma gabanta, haka suna zai iya zuwa. A nan dai kaga suna ne ya zo, to za a iya magana a koda a ce ba a yaren Larabci ka ce walakin izhab, kaga izhab fi'ili ne. To da amma idan ka ce walakinna, ba zai taɓa yiwuwa ba, sai dai suna ya zo, ba abin nan fi'ili ba zai iya zuwa ba in kai masa tashdidin. To shi yasa suka ce tashdidi akan ma'anan cewa tana ɗauki kamar tana zama da ma'anan fi'ili, don haka za ta iya aiki. Amma idan aka cire shadda, ta zama cewa ba ta da kama da fi'ili, ba za ta iya aiki ba. Sai ya zama irin wannan, sai ya zama kullu harfin kana kazalika, duk irin ka'idoji a Larabci, harafin da ya zama ko kalma da take da haka, to zai zama abin da zai biyo bayan ta hukuncin sa hukuncin mubtada, hukuncin mubtada. Shi kuma mubtada marfu'i ne, shi yasa suka yi sai aka yi rufu'a.
Ko malam zai iya bawa masu sauraron mu misali masu yin warshu da walakin albirru?
Yawwa, eh, haka irin su laisal birra ko laisal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakinil birru man amana. To shi ma haka yake, waɗanda suka karanta walakinna, to kasancewar walakinna ɗin nan tana da shadda, ta yi kama da fi'ili, so don haka sai ta yi aiki, sai ake karanta walakinnal birra. Amma da aka cire tashdidi din, ta zama cewa ta zama mukhaffafa min athqila, sai ya koma walakin albirru. Sannan sai dai kuma kamar yadda mai alhujja nan yake kawa, yake cewa sai dai sawawan an ce walakinna ko an ce walakini din an yi mukhaffafa, duka dai tana nan da ma'anarta ta istidrak, cewa istidraki ne akan wani abu da aka shafe kafin nan. Shine kamar laisal birru a can, nan kuma me aka shafe a nan? A nan ya ce wa ma kafara Sulaimanu walakinna ash-shayatin kafaru. To ina ga akwai wasu, akwai sai abin da ya shafi kaman baiti wa tahir, akwai ina wani abu a nan kuwa? A ina ga farfarshin sun kare.
Da ahadi, ko da ke shi ya bi Hafsu a ahadin zalimi.
iskanu Ahadi zalimi, sai abin da ya shafi ahadi zalimin a nan da Hafsu da Hamza ai duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne. Shi dai wannan yawul idafa, abin da ake nufi dama ya ce ta da ake sawa a kalma wadda take nuna cewa shi wannan kalman tana magana ne akan shi mai magana.
A baiti da yake sun bambanta da Hafsu, da yake shi baya buɗe yaɗin a baiti, amma Hafsu baiti yake karantawa. Kamar yadda ya zo a cikin baitin da ya nuna mana cewa a cikin Suratu Nuh, da amma wato Nafi'u da Ibn Amir da Hafsu sun buɗe ta anan, sun karanta shi baitiya. Amma don waɗansu wajajen da suke kuma ba wannan wurin ba, ya nuna mana cewa da Nafi'u da Hafsu da kuma Hisham su ne waɗanda suke buɗe ta, wanda kaga a nan Hamza ya zama baya buɗe ta.
baya rufewa To shine dai dama irin waɗannan yawul idafa din shine kawai bambanci da yake tsakanin ƙura, bambanci ne na sukun da fataha.
Haka.
Shine kuma ka'ida ce ta Larabci haka take, ko dai ka yi sukun ko ka ce ko kuma ka yi fataha a lokacin da kai kake magana in an yi waslu kenan.
Haka.
Shine ko dai ka ce wa tahhir baiti lit-ta'ifina, ko ka ce wa tahhir baitiya lit-ta'ifina, saboda an ka jingina ta ne abin nan, sawan in kai sukun ko in kai fataha, duk tana nuni ne akan shi dai wannan lamirin suna na mutumin da yake magana shine.
Yana cewa a baitin ko wa amma ulan wajihi wa baiti binuhi an uli wa siwahu adda aslan lituhfala. To shine wannan baitin ya nuna cewa Hamza nan iskani yake wa ya'un din.
To wannan shine dai kusan bayanin da ya zo ya samu daga ɓangare na.
bayani To alhamdulillah. Mun gode ƙwarai da gaske da wannan bayani da Dr. Yahuza ya mana, kuma Wannan taujihi na ƙira'at yana da muhimmanci domin shi zai sa mutane su gane ƙila wani wajen dalilin da isa Hamza ya karanta ya bambanta da ragowar makarantan. A bayanin da na yi na ɗazu, baiti na 10 ɗin kamar ban ƙarasa bayanin ba, shine nake so in ƙarasa. Kamar yadda ƙarshen baiti na 10 ɗin ya ce, waƙad rawa annahu bil khatti kana musahila. To an rawaito cewa waɗansu daga cikin malaman ƙira'at kamar Makki bin Abi Talib da Faris ibn Ahmad da Hafiz Abi Umaru Dani da shi kansa Imam Shatibi ɗin sun nuna, sun rawaito cewa wato Hamza yana tsayawa a wurare akan Ƙur'ani na Usmaniya dangane da inda aka rubuta kalmar. In an rubuta ta da ya, sai ya tsaya a kanta da ya'un. Idan kuma an rubuta ta da wawun, sai ya tsaya a kanta da wawun ɗin. Haka kuma in an rubuta ta da alif, sai ya tsaya a kanta da alif. Misali, nisa'ukum harthun lakum, kamar kuma gashi an rubuta shi da wawu. In kana aba'ukum wa abna'ukum, haka kuma yadra'ukum, to duk an rubuta su da wawun. To haka in ya tashi tsayawa a kansu zai tsaya da wawu. Waɗanda kuma suke da ya kamar abna'ikum, in ya zo abna'ikum kamar su sa'ala, to sa'ala da alif zai tsaya da alif. Haka kuma dukkan kalmar da aka rubuta da ya kowa, in za a tsaya kamar wa abna'ukum wanda aka rubuta da wa, zai tsaya a kansa da wawun, ko kuma kamar khaifin, wannan khaifin zai yi tasili, wa abna'ukum zai yi tasili, duk da gashi da wa aka rubuta wannan kuma da ya. To wannan shine dai ɗan gajeren bayani. Kalmomin da aka rubuta alhamzar su da wawu, alhamzar da take cikin su wadda ta zo bayan harafin alif ɗin, ko kuma waɗanda hamza yake tsayawa a kansu da wawu, su ne kamar shuraka'u, amlahum shuraka'u a cikin suratu Shura, ko kuma fi amwalina ma nasha, suratu Hud. Wanda yake a cikin suratul Mumtahana shine inna bura'u minkum. Jaza'u zalimina a Ma'ida, innama jaza'u alladhina, a Ma'ida har ila yau, yuharibuna Allah wa innama jaza'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu cikin Ma'ida, wa jaza'u sayyi'atin a cikin sura Shura, da kuma khalidina fiha wa dhalika jaza'u zalimin cikin suratul Hashr. To wannan dai shine bayanin a wannan baiti, cewa inda ya tsaya, inda aka rubuta shi kai da ya'un zai tsaya da ya'un, inda aka rubuta shi da wawun zai tsaya da wawun, inda aka rubuta shi da alif zai tsaya da alif in ya zo a ƙarshen kalma. To yanzu zan kira gwani Dr. Mudathir ya yi mana bayani dangane da wuraren da muka karanta a wannan izu.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mahalarta wannan zama, shugaban zama, Dr. Alghani Faruk Umar da Dr. Goni Yahuza Hussein da kuma Malam Mustapha da sauran wanda suka halarci wannan zama mai albarka. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika duka wannan daktoci, Allah ya saka musu da alheri, ba su bar wata ƙofa ba a cikin abin da ya shafi wannan bayanai na kan na ƙira'at na wannan izifi face sai sun rufe ta. Saboda haka gaskiya ni kusan ma sai na rasa ma ina ma me zan ce ne ma akan abin da ba su faɗa ba. To sai dai da yake duk abin da aka faɗa ko da an maimaita, duk dai ƙarin tabbatarwa ne, ƙarin ilimi ne.
Haka ne.
Ni watakila ba wani abu zan faɗa ba, sai dai kawai dalilai wanda suke suma suna da muhimmanci idan tunda magana ake ta koyarwa, da abin da aka faɗi ƙira'a, bambancin ƙira'a shi Hamza da shi da sauran ƙara'ai, to kamata yi mu ɗalibai na wannan madda ƙira'at, to mu zama muna ba haddace littafin ƙira'at muhimmanci ƙwarai da gaske, domin ita hadda ta littafin ƙira'at ita ce za ta ba mutum ya tamakuni wajen duk abin da aka kawo, duk abin da zai kawo na ƙira'at ya zama yana ya kawo shi ne bitasabbut, wato ba wai kokwanto yake ba, haka abin yake. Kuma haka za ta faru ne dole idan an yi hadda. Shi yasa ma malamanmu a ma'ahadul qira'at a Masar ko kuma Saudiya, za ga duk da ka faɗi ƙira'a, ko da daidai ka faɗa, sai ce to ina dalili, dalilak fen, sai ce ina dalilinka, aina daliluk. To wannan dole sai da abin da ka faɗa lallai ka tabbatar a cikin littattafan ƙira'an nan akwai dalilinsa, kuma za ka iya kawo shi. Kaman da shi bambanci na farko da yake dan halarto mun a nan shine inda su daktocin suka faɗa cewa shi Hamza yana karanta wannan wala la ya'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana, wanda ya saba Hafsa nan, shi Hafsu la ta'buduna illa Allah, shi kuma la ya'buduna illa Allah. To shine Imam Ash-Shatibi rahimahullah yake cewa khatiyatu at-tauhid an ghairi nafi'in wala ya'buduna al-ghaibu shay'a dukhlula, wala ya'buduna al-ghaibu shay'a dukhlula. Ma'ana da Hamza da Kisa'i da Ibn Kathir su ne a cikin Qurra'u sab'a ɗin nan suke karanta la ya'buduna illa Allah, wanda tuni Dr. Yahuza ya gaya mana taujihin la ya'buduna da kuma la ta'buduna. Haka khilafi na biyu wanda nan ma ya saba Hafs, wa qulu lin-nasi husna wa qulu lin-nasi hasanan. To shi yana karanta hasanan kamar yadda magana ta gabata. To saboda haka dalilinsa a cikin Shatibiya, Imam Shatibi yana cewa qul hasanan shukran wa husnan bi dhammihi wa sakinihi albaquna wa ahsun muqawwila. Sai khilafi na uku shine usara da asra.
Wa in yatukum usara tufaduhum, shi yana karantawa asra kuma yana imala, sai zama asire kenan. Shine Imam Shatibi yake cewa wa hamzatu asra fi usara, kamar yadda yake karanta tufadu tafduhum, tufaduhum sai ya karanta tafduhum, nan ma ya saba Hafs, to sai ya karanta tafduhum, wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, wanda an yi taujihin wannan da asra da tufadu da tafduhum din da tufaduhum. To baitin yana cewa wa hamzatu asra fi usara wa dammuhum tufaduhum wal maddu idraqa nufila. Kaga shi masu tufaduhum da Nafi' da Ali al-Kisa'i da kuma shi Asim, duk sauran suna karantawa tafduhum. Ashe ba ma Imam Hamzan ba ne shi kadai yake cewa tafduhum, akwai mutum uku tare da shi, sai zama sun raba wannan uku suna karanta tufaduhum, huɗu kuma hadda Hamza a ciki suna karantawa tafduhum. To idan ka tafi akwai kalma ta Jibril wanda Dr. Yahuza ya yi bayani ƙwarai da gaske, mun fa'idanta, Allah ya saka musu da alheri gaba ɗaya. Jibril, shi Hamza yana karanta Jabra'il, wannan ba kuma a Suratul Baqara ba, duk inda ya zo.
Bi haithu ata.
Bi haithu ata, yawa, duk inda ya zo. Ina jin kalmar Jibril ai kamar guda huɗu ce a Qur'ani. To duk inda ya zo dai za a karanta Jabra'il, ga shi Hamza. Saboda haka Imam Ash-Shatibi yana cewa wa Jibril fathul jimi warra wa ba'daha wa hamzatan maksuratan suhbatun wila bihaythu ata wal ya'u yahdhifu shu'batun. To kirawoyi ne dai kamar yadda Dr. Yahuza ya faɗa guda huɗu a ciki. Shi ƙira'ar Hamza da ta Kisa'i a kan Jibril iri ɗaya ce, sai ta sha bamban, sai ta bambanta da ta Shu'ba da abu ɗaya. Shi Shu'ba yana shafe ya'unta Jabra'il, Jabra'il, shi sai ce Jabra'ila. Na'am, Jabra'ila Shu'ba, su kuma Jabra'ila, Jabra'ila. Shi yasa Imam Shatibi yake cewa Jibril fatul jimi war ra ba'daha wa hamzatun maksuratan suhbatun wila bihaythu ata wal ya'u yahdhifu shu'batun. طيب, sai kuma kalmar Mika'il. Mika'il shi ma da haka suke karantawa da
Hamza.
Da Hamza da Kisa'i ko?
Ina nufin suna kana Mika.
Mika'ila, Mika'ila ba, Mika'ila haka suke karantawa. To hujjar su dai shine wada'a a Mika'ila wal Hamza qablahu ala hujjatin wal ya'a yahdhifu ajmala. To wannan kenan. Sai kalmar واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. To nan ma ya saba Hafs, shi Hafs walakin الشياطين كفروا, shi kuma walakin الشياطين كفروا, wanda ba shi kadai ba ne shi ma a wannan din, amma dai tunda ya saba Hafs shi yasa za a ambata. Imam Shatibi yana cewa walakin khafifun والشياطين رفعوه كما شرطوا, sai ke cewa wal aksu nahwu samal ula. To wannan kenan. Idan muka gaba za mu samu kalmar, ko da yake sauran kalmomin duk an faɗe su, kila ba na farshi ba ne.
Sun shafi usul. Ko Dr. Yahuza zai iya tuna wata kalma ta Farshi a ciki?
Ittakhadtum.
Eh, ittakhadtum ko? Ittakhadtum. Wannan ma usul, wannan usul ne shi ma. Wa yasina inda al-mim fazat takhadtum wa akhadtum wa fil ifrad 10 daghfala. Ittakhadtum, akhadtum, daman Hafs ne da wannan da Ibn Kasir.
Haka.
Su ne suke izhari, amma su ne suke izhari sawa'an sun zo bil ifrad ko bil jam', su ne suke yin izhar, suke bayyana zalun din. Amma shi Hamza yana daga cikin wanda suke yin idgami. Wa yasina inda mimi faza. To wannan da ina ganin shi na iya tunawa. Da fatan abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan, abin da muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Mu ma dai ɗalibai ne har yanzu ma muke koya har yanzu. Allah ya ba mu dacewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillahi, mun gode Dr. Mudathir Adam. Kuma alhamdulillah ina son sanar da mutane cewa Dr. Mudathir ɗin da kuke gani, wato rubutunsa da na samun PhD ɗinsa ya yi shi ne akan taujihil qira'at.
Masha.
To wannan ya nuna muku cewa mutum ne wanda yake sananne, ƙwararre kuma akan harkar qira'at. To wannan dai shine kusan za mu ce mun zo ƙarshen wannan darasi namu na yau, wanda yake cike da bayanai muhimmai wanda aka amfana dangane da bayanin da Dr. Yahuza Hussein da kuma Dr. Mudathir Adam suka yi. Mun gode ƙwarai da gaske. A sati mai zuwa insha Allah akwai malamai da za su daɗa zuwa nan domin su ba da gudunmawarsu wajen harkar qira'at. Ɗaya daga cikinsu shine Misbahu Tijjani Rabiu, wanda a halin yanzu yana koyarwa a makaranta kuma yana koyar da qira'at ɗin. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا.